Haba malama, ta yaya za a ki zo ki same ni ina cikin aiki na kuma ki ce wai na ɗaukan miki waya? Alhali ɗakin nan ba ke kaɗai bace a ciki, ki koma ki je ki samu gayan da suke cikin ɗakin sai ki tambaye su, amma ki zo ki kala min sata.
Na ce maka fito min da wayata.
Kika mare
Ba so ke ranka ya ɓaci ba a wajen nan. Ba so ke kuma in sa a cin mutuncinka ba, a wulaƙanta min kai a nan wajen.
Ranka ya daɗe. Kaga abin take cewa, alhali wallahi ni ban ɗaukan mata waya ba, amma ka ji ka sa mata kala.
Ke? Ke ba Amira bace yau wajen Alhaji Ramana?
Ita ce, idan ita ce kuma menene?
Ni zaki wa rashin kunya da girma na? Nace ni zaki wa rashin kunya da girma na? Gaskiya ne. Allah ya shirya ki.
Amin. Umma ta gaida Aisha. Ka fito min da wayata.
Malama, ya za a yi ɗaukan miki waya alhali ba ni na ajiye ta ba?
Ka fito min da wayata na ce. Ki je kira min security.
Dan Allah ku taimaka, wallahi kora ta za su yi. Wallahi tallahi ni ban da wayan nan ba, Allah, dan Allah.
Ai ko zuwa zan yi je in ɗauki in kira security din yanzu nan ma kuwa.
Dan Allah ku Dan Allah, dan Allah, kin ga ki taimaka min wallahi idan kika je kora ta za su
Wallahi gwara a je a kira security na su sa a fito min da wayata.
Haba, Alhaji Ramadan. Wallahi tallahi wannan abu yana ban mamaki. Da mutuncinka, da girmanka a garin nan a ce ‘yarka ce take zuwa tana kwana a hotel. Wannan da me ya kama?
Wato Alhaji Hassan.
Na'am.
Idan da ka san gumagumai da kiraren da Amira ta ɗebo ta hura min wutan baƙin ciki da shi a cikin zuciyana a matsayina na mahaifinta, da ka tausaya min. Amira ba ta jin magana na ko kaɗan. Duk abin da na ce ta yi, mamana ba shi take yi ba. Duk kuma abin da na ce ta bari, Alhaji Hassan, mamana ba za ta bar shi ba. Wajen ɗaukan magana, abin da ta ɗauko min yau daban, na gobe daban. Wannan abin da ka gani har ka zo da shi, mamana ta yi wanda ya fi shi.
Subhanallahi.
Ban san yadda zan yi ba.
Alhaji Ramadan, yaushe Amira ta lalace haka? Yaushe ta zama haka?
Kaɗai ba shi.
Ni wallahi abin da ke bin mamaki, wai ma ba haka ba. To wai wani laifi ta tafka a gidan nan take gudun kwana a gida take zuwa hotel ta kwana?
Ko ɗaya. Ka dai haifi mutum ne baka haifi halinsa ba.
Gaskiya ne. Kai. Allah ya shirya mana zuri'a.
Amin wa alaikum salam. Musa, kana ina ne? To ka same ni a bakin Farimit Hotel yanzu. Sai ka zo. Alhaji Hassan, mu je dan Allah.
Sai dai a yi ta addu'a.
Mu je.
To mu je, bismillah.
Mamana, ba zan yi miki baki ba akan dukkan bakin cikin da kika cusa min. Amma ina jiye miki ranar da ‘ya'yanki za su sa ki kuka da idanunki kamar yadda kika sa ni. Sakamakon tarihin da za su tsinta na abin da kika aikata a cikin rayuwanki, mamana.
Wallahi sai da na gama tuɓewa gaya ma ashe ba ma ruwan zafi.
Dama tun da na ga wannan munafukin ya zo wurin nan, dama na san abin da zai je ya faɗa a gida kenan. Munafuki.
Ni damuwa ta ban san me zai faru da ni ba idan na same su a wajen.
Amira baby, amma a yi ba wani abin da zai faru.
Ni ma wallahi ba ni da tabbas.
Jimina, babare.
Dube ka banza tsami da kai. Idan wallahi ka yadda aka aura maka ni, wallahi sai na kashe ka.
Za ki kashe shi ko? To kafin ki kashe shi, ni ga ni nan zuwa. Bari zo in kashe ki.
Haba Alhaji, girman ka za ka iya yarinya ka haka? Ai ba ka biye mata ba.
In ita faɗa take yi ba ta cikawa, to ni zan cika mata. Da ta zan ji tsaya, kashe ta zan yi. Yar banzan yarinya mara mutunci. Ni za ta zubar mu da mutunci a gida.
Tun daga wannan rana ba mu ƙara sa yarinyar na idanun ba, sai daren da ta zo neman gafara wajen mahaifinta. A wannan dare ne abin da ya faru ya faru.
Lokacin da abin ya faru, kana ina?
Ba na gidan.
To amma me dalilin da ya sa za ka yadda akan zargin da ake tuhumanta da shi?
Saboda ta yi kirarin aikatawa, kuma in ta kafe akan abin da ta kafe za ta aikata shi sai ta aikata shi, don ba ta da mutunci da tausayi cikin zuciyarta yarinya.
To yanzu kana da hujja da ke nuni da cewa ita ta aikata wannan laifin?
Eh to, ba da hujja ta ƙashin kaina, amma akwai hujjoji da masu bincike suka bincika game da wannan sha'ani.
Kenan baka da taka hujjar da ke nuni akan zargin da ake mata?
Lallai kan babu.
Domin ita wadda ake zargi din ta samu daidaito da iyayenta. Sannan kuma ya mai girma shari'a, lokacin da duk waɗannan abubuwa suka faru, ita kanta Mira bata san inda kanta yake ba, bata san halin da take ciki ba. Zai iya yiwuwa irin ƙwayar da aka ba su suka sha, ita ma ita aka ba ta shi the same, don a samu damar saka abubuwan da aka yi amfani da su a cikin jakarta, sannan a ɗora alhakin kisan a kanta. Objection, my lord!
Ci gaba da jawabinka, lauya.
Ya mai gira mai shari'a, idan ana maganar gaba ne tsakaninta da mahaifinta, to me ya kawo kuma ƙannanta a cikin wani al'amari? Su ma dama suna da wata kwantacciyar gaba ne a tsakaninsu? Objection, mai shari'a!
Barista, ka gyara salon maganarka.
Ya mai gira mai shari'a, da wannan nake roƙon wannan kotu mai alfarma da ta duba irin waɗannan shaidu da aka gabatar a gabanta. Ya mai shari'a, ina son wannan kotu mai alfarma da ta ɗage wannan shari'a har sai lokacin da muka kawo shaidu na tabbatar da cewa wadda ake tuhuma da wannan laifi ba ita aka shashi ba. Saboda haka an yi amfani da abin da ke tsakaninta da iyayenta ne domin cimma manufa a kanta. Mun gode ya.
Sakamakon wannan, kotu za ta yanke hukunci daidai da irin hukuncin da ya dace da abin da kika aikata. Wannan kenan. Bisa ga dogaro da hukunci na kundin tsarin dokoki ta wannan ƙasa, wannan kotu za ta yi hukunci da sashen doka na 316 ƙaramin sashe na 1 sakin layi na farko a kundin Criminal Code, wanda ke nuna cewa duk wanda ya hukuncin laifi da ta aikata gidan kaso na tsawon rai da rai tare da aiki mai wahala.
A'a, sannu da zuwa, ashe ke ma kin zo. To an dai zo gidan mutuwa, a nan ke ma za ki mutu. An zo kabari.
Za ki zama ƙawata?
Allah sarki, ke ma kin shigo?
Za mu haɗu anjima.
Mu huɗu ne, ba mu ƙaru ba, ba mu ragu ba.
Eh, yallaɓai, ya ne?
Mu huɗu ne, yallaɓai.
A to shi ne na gani.
Kaiwa duk ta sha nan.
Gani nan.
Ya ne, oga? Me ya faru ne?
Mama ta fita ne?
Mama, ina zaki?
Fito. Tsaya, tsaya nan, tsaya nan.
Ai shine wa mu gane ba ne mu fa za.
Haba, kar ku damu, kuma za ku fito.
A mama, ke da kika san komai.
Kar ku damu, za ku fito.
Ai muna nan fitowa, mama.
A kar ku damu, za ku fito kuma.
Mu je, mu je, mu je, mu je, mu je, mu je.
Sai kun zo.
Wai bacci take tsinaniya. Ke!
Sauko.
Tashi, to ko ƙasa.
Saboda samun wuri har ta samu wurin kwanciya.
Hanzarta mana, kina bukan baki da jini a jiki.
Iya?
Ke! Dawo kaza!
Kana sarauniya zaki zauna saboda
Amma baki da kunya.
A lallai kin samu wuri, to zaki sa wannan wurin da kika samu duk zai koma.
Kin ga mara kunya?
Da kike ganin kin yi, zaki gane janki ba na gaskiya ba ne.
Yanzu ke me za mu yi da ita?
Cabala ta za mu yi, to me amfanin ta? Eh? Ai da ma To kina ta harare ki?
Harara ta kike yi?
Wallahi sai mun tsokale wannan dan iskan idan da kike harara da shi. A iya?
Sai na cire miki haƙora a baki, mara kunya. Ki san ina kika zo kuwa?
Ai kina da bakin da zaki ga mutane maganar banza don kin ga sarauniya ba ta da kin Gidan nan wallahi.
Mara kunyan banza.
He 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 he, ga mu mun zo. Ga mu mun dawo.
Ga ta ta duro zuwa.
Yaushe kika fito?
In banda abinki, in dai horon gidan nan ne inda sabo ai mun saba. Ai in dai don wannan horon ne ba zai hana mu aikata laifi a cikin gidan nan ba, tunda sun ce a cikin gidan nan za mu dawwama.
Ni da hadda na dan ari sarautar taki ne ma na dora na zama sarauniya har na naɗa ta waziriya ai.
A'a, ban kai ga karɓa ba wallahi.
Ai gara da baki karɓa ba. Kuma ina son ka shedin da zan maku nan gaba, ko da na tafi ko shekara zan yi, ban yadda wani ya hau kujerata ba. Don wannan ganganci ne.
Gaskiya ne.
Da rashin tarbiyya.
Allah ya huci zuciya.
Ban gane me kuke nufi ba, wannan kuma fa wace ce?
Baƙuwa muka yi.
Baƙuwa ce. Mun fara yanke mata hukunci ne tun kafin ki ƙarasu.
Yayi daidai. Kin ga faɗuwa ta zo daidai da zama, da ita zan karya yanzu. Ɗaga min ita kamar yadda aka saba. Amma ba ku gaya mata muhimmancin gadon nan nawa ba da ta zauna a jikinsa?
Mun faɗa mata ƙin ji ta yi tana ta harare-harare.
Rashin kunya ne da ita.
Matsa ta.
Ki matso aka ce, ha?
Rike, riƙe mata, riƙe kafan.
Shimfiɗe ta za ku yi da kyau.
Kake ban wahala fa.
Kar ki ba kanki wahala, ki ba masarauniyar. Ki ba a hankali.
Ma duk wanda ya shigo prison ɗin nan ya ci karo da mu. Je kika kya gani. Ɗaya, riƙe mun ita, riƙe. Dinga kirgawa da bakinki. Ke za ki dinga kirgawa da kanki. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ba za ki shiru ba. Ladan da baki ƙirga ba sai an ƙara wani. Har da gyara. Ai.
Ba za ki ma kike ba? Tana magana kina kuka?
Ba a ce ki tashi ba, kwanta, kwanta ko an ƙara shimfiɗe, kwanta. Yau ba za ta kwana kan gado ba, a nan za ta kwana.
Yayi daidai.
Bari in gaya maki, gara ki daina kuka, don kuka bai da amfani a cikin gidan nan. Inda yana da amfani, da mutane da yawa sun bar gidan nan ba ke ba. A kwanta a yi bacci.
In
Gaji za ta yi shiru, ni ma bari in jan kwanta.
Zan ɗora 12.
Kar ki hana mu bacci fa.
Ke dada karki dame mu. Ki hana mu bacci, ki hana mana uwar gida bacci, magana ta ƙare. A'a, kan me?
In ta ƙi yin shiru ki ɗau tsumma ki toshe bakin, ki ɗaure shi da hancin da bakin ki haɗa ki ɗaure shi. Ni na baki wannan umarnin.
Madam! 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 Madam!
Ke wai me haka ne? Wai menene kina da mutane da bubbuga ƙofa?
Haba da Allah, ki zo ki shiga daga ciki mana, wata ce ta yi mana bunga a ciki.
Ah. Okay, ina zuwa.
A zo a cire mana ita, kar ta mana wari da Allah.
Dalla malama, kina ganin tayi mushe zaki tafi ki bar mana gawa duk tafi ta ishe mu da wari.
Ke gawa nawa kika kashe? Mutane nawa kika kashe kafin kika zo nan? Dan dan wannan gawan shine zai dame ki da wari?
Kawai in kin fita waje ki taimaka ki turo mana da masu ɗaukan gawa su zo su ɗauki mana ita su fita da ita saboda wari za ta ishe mu da wari.
Ina ma a ce ke ce, wallahi da na bala'in jin daɗi.
To ki kashe ni mana.
In kashe ki?
Eh.
Ba zan taɓa kashe ki ba, amma ke kanki ba inda za ki je sai dai a fito da gawanki a nan gurin. Banza.
Za mu gani da ni da ke wane ne gawan fari a gidan nan.
Yes, ma. Yawwa, dama wata ce ta mutu, sai ki je ki gaya ma Uga Nura a zuwa ɗauke ta.
Ki je gun Murtala Balala. Ki ce masa ya faɗa wa family ɗin gawan su zo su yi claiming ɗin gawar 'yarsu.
Yes, sir.
Ki je gun Oga John kuma ki ce ya baki akwati da za a saka ta a ciki saboda ba musulma ba ce.
Yes, sir.
Oh, Allah sarki. Saura fa kwana 7 yarinyar nan ta bar gidan nan. Ashe Allah ya a nan za ta A sauka lafiya ko na samu na miƙe ƙafana akan gadon nan.
Ke mara kunya ce ko? Ke ki zauna ki gadin duniya mara kunya.
To da ni da kai zan gani waye gawa farko.
Ke ce ai mara kunya.
Ki mimmiƙe a gaba.
Tashi, tashi, dan uwarki. Ɗiba ruwan da aka sa ki kenan? Abin da muka sa ki kenan?
Ba zan iya ba. Wallahi ko a gidanmu ba na wankin banɗaki.
Allah.
Nan ba gidanku ba ne.
To ai nan ba gidanku ba ne ba. Nan ba gidan ubanki ba ne. Don haka dole ki yi abin da na sa ki. In ba haka ba in matse ki in kashe ki. Kuma na kashe banza tunda ba fita zan yi ba. Ubanki ne zai zo ya ɗebo maki ruwa kina sabuwar zuwa a cikin gidan nan? Ai idan kina son ki samu yanci dole ki yi bauta a gidan nan.
Ki tausaya min don Allah.
Ana tausayi a cikin nan ne?
Dama kina son a tausaya maki kika je kika yi kisan kai?
Sace kenan.
Wallahi ba ni na kashe su ba.
Daga baya kenan. Don haka dole ki tashi ki je ki yi abin da na sa ki, in ba haka ba in maki in nada maki na jaki, don ni ba tsoron uban kowa nake yi a cikin gidan nan ba. Duk wanda ya ce min kula zan ce mai cas. Yawwa.
Ba gashi ta tashi ba. Kina wani abu kina ke yar kuɗi. Kuɗi da kuɗi banza ne. To ina kuɗin yayi amfani a nan wurin wannan jan da kike ganin kina da shi sai dai kin dawo maka wallahi. Dan ƙarshe. Iya! Ai ba amai ba, in za ki rasu yau sai kin wanke bayan nan, in duk duniyar nan gatan ki ne yau sai kin wanke bayan nan wallahi. Bin na gaba bin Allah, don haka dole ki mana biyayya. Wa ya gaya miki? Wace ki laifin da za a kawo ki prison? Wallahi tallahi dole ki bi na gaba da ke, kuma ya zama miki dole ki mana abin da muke so a cikin gidan nan, in ba gaba kin ringa ganin masifa da bala'i kenan. Don haka a wanke bayi kafin in dawo, in kuma na dawo ba a yi ban zartar da hukunci yanda na ga zan iya.
Hajiya na, abin da ya sa ke gana na ce da yi miki nasiha dare da rana. Ina ji miki tsoron ranar da za ki waye gari ki ga babu. Har da ba a san gawan fari ba, amma babban burin iyaye su mutu su bar 'ya'yansu in good condition wanda za su rinka tuna suna masa addu'a. Da zaran ɗa bai bi umarnin iyayen shi ba, ran da ya waye gari ya ga ba su, to a lokacin ne zai ga illan ƙin bin umarnin iyaye ko kuma saɓa musu. Don haka hajiya na, ki saurari nasihan da nake miki da kyau kuma ki amfani da shi, kin ji?
Wani daɗi me nake yi ne? A tunanina ba na yin wani abin da bai dace ba.
To, ni kike ya mutsa ma baki? Shikenan. Ba kya komi, amma da sannu za ki gane me kike aikatawa a lokacin da rayuwanki ya dawo hannunki. Kin san ta yaro kyau yake ba ta karko. Allah shi kyauta.
Ni na taɓa jin irin wannan a ce mutum ya tsaya wai sai mutum ya yi rayuwa irin ta mutane bayan lokacin ku daban tamu daban.
Hajiya. Hajiya. Zaja duk magana nake miki kunna uwar shegu da ni? Magana fa nake miki. Hajiya. Hajiya, magana nake miki kunna uwar shegu da ni. Hajiya, ina jiye miki sakamakon zubar da hawayen da kike samu a kanki. Ba kya tunanin wata ranar rayuwarki zai kasance a cikin wani mawuyacin hali? Ba kya tunanin rayuwar duniya wata rana ta sauya miki zuwa kuka?
Momi, ba kike mu?
Ba na miki baki. Sakamakon son da nake miki Hajiya, ba na so ki yaudari rayuwarki. Domin duk wata uwa ta gari
Tana son walwalan yaranta ko da ba ta tare da su ne.
Mommy, yanzu na ga I am okay.
Ba yanzu nake jiye miki ba. Lokacin da kika rasa duk wata kulawa namu. Kuma kina neman mai tausaya miki, ki nema ki rasa. Haba Hajiya.
Haba Mommy, ta yaya ma hakan zai faru da ni? Ko kin manta ni 'yar gata ce?
Gata, jin daɗi, sarauta, arziki ko mulki duk ba sa ɗorewa. A kowane lokaci za ki iya wayan gari ki ga babu komai. Don haka Hajiya ki kula.
Baby, I go follow you. Anywhere where you dey go, baby, I swear na me and you got go dey carry you go. We go dey dance
A Jismat, oh kun shirya? Ni kuke jira? To ki ce musu ga nan zuwa. Ga nan zuwa.
Yanzu ina zaki?
A no mommy, wani picnic za mu je ne. Kowa ya halarta a wajen, ni kaɗai ake jira.
Picnic? Yanzu kina nufin duk maganar da muke ya tashi a banza kenan?
Mummy ki bari idan na dawo za mu yi magana.
Ke? Me haka?
Dan Allah dan Annabi ki taimaka min da katifa guda ɗaya na kwanta, kaina ciwo yake min.
Ke yanzu dan baki da kunya ina baccin zaki zo ki tada ni bacci? In kika bari na tashi zan saba maki, kina ji na ko? Kuma idan kika kuskura kika bar sarauniya ta tashi bacci, ki san me za ta miki? Bace daga nan da Allah. Bace daga nan. Ke! Zo mana, zo da Allah. Zo, wata ce ba ta da lafiya, dan Allah zo ku ɗauke mana ita a ɗaki kar ta sai mana ɗaki.
Ba ta da lafiya. Okay, I'm coming.
Wannan kuma me yake damunta?
Ai ga ta nan tana da baki. Yana da kyau ka tambaye ta. Ka san waƙa a bakin mai shi yafi daɗi. Kuma kai haka haka kake ba tarbiyya, kake shigowa mutane ko sallama babu?
Wani ne?
Gane ba.
Me yake damunki?
Zazzaɓi.
Ki kai ta clinic a bata magani.
Na ce ku fito da 'yar iska waje. Mu za ta kwanta ta yi wa lambo. Ce ba ta da lafiya? Kar ki taka ni, kar ki taɓa. Kawo. Dole gafara can. Dube ta.
Rufe mana baki, dala dube ta, shaka tafi traveling agency. Rufe baki, kukan me kike? Kwanta. Rufe baki, ba za ki rufe ba? Ba za ki daina kuka ba?
Me haka?
Kaga malam, dakata. Ka tsaya a matsayinka na shugaban gandurobobi, amma wannan ba business ɗinka ba ne. Wannan abin da ya shafe mu ne, ba abin da ya shafe ka ba.
Ya mare ki?
Kamare ni?
A'a. Ba za ki rama ba? Kina kallon shi ya mare ki, kin yi shiru kin riƙe fuska ya mare ki?
Kamare ni?
Kina kallon shi kina ci gaba da riƙe fuska kina ya mare ki, ba za ki rama ba? A gaskiya ba zai yiwu ba.
Ita dai ba za ta iya mari na ba, ban sani ba ko ke za ki gwada.
Ai bai wuce kai ba a mare ka ba, ba wani abu ba ne. In marin kake so ai za ka samu in dai a gidan nan ne.
Ko za ki rama ne? Bismillah, ga fuskar in za ki iya rama.
Kora.
Kamare ni saboda wannan 'yar iskar?
Ashe dai ku ƙananan marasa kunya ne. Ko kin ɗauka cewa ni ma ina da raunin ne kamar kishiyar taki da kika kashe? Ko kin ɗauka cewa ni jaririnta ne da kika shaƙe har sai da kika ga ya daina numfashi a duniya? Ko kuma ni lusarin mijinki ne wanda ya tsaya jiranki har sai da kika fito daga gidan yari kika watsa masa acid sannan kika
Wow! Amma ba ka burge ni da ka haddace wa'annan abubuwan a ƙwaƙwalwarka. Amma ina son in sanar da kai, ka jira ranar da zan rama marin nan a cikin gidan nan akan wannan yar iskan.
Wallahi za ta rama, wallahi mari dai za ka sha shi. Wannan aikin mu ne, ki ban mu da ita.
Ke kuma.
Ke ba dan kuma ki je ki ƙara ɗaya, ya saki ɗauki ɗaya. Zaki a ce ɗaya, ɗauko ɗaya. Shi ne ne. Ya ba ki zauna a gidan ku?
To, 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 to.
Yau ko za ki kai dare a nan sai kin gama shi, duk ba ni na ce ki kashe mijinki ba.
Haka kawai? Eh. Eh. Haka kawai?
Ke, ina son ki sani ni zan kakkarya ki, zan kakkarya ki, gaya miki.
Ke sai in dora maki ka fasa Dan halak sai kallo.
Ba ni na ce ki kashe mijinki ba.
Yawwa.
Sisi condemn, kashe ku za a yi.
Mun kashe.
Shi yasa ban da lokacin magana da ku. Kashe ku za kun zama condemn.
Ƙarya kike wallahi.
In kun jawo shi, me yasa kuka zama criminals?
Ƙarya ne wallahi.
Kun kashe miji, kun ci kun abu nan. Kun kashe yara.
Wallahi ƙarya ne, ba wani shege.
Haka za a kashe ku, a kashe banza.
Ƙarya ne, ba wani shege a wajen nan.
Ba abin da za a yi.
Duk wanda ya ce mana kula za mu ce mai cas.
To, to.
Ka san sun riga sun kusa mutuwa, shi yasa ba su da wani abu, shi yasa kaga bana kula su, ka daina kula su.
Ba su da amfani ai. Ba su da
Wannan an riga an gama da su ku.
To ba sai ki kai mu kafin mu mutum ba? Ba sai ki kai mu ba kafin mu mutu? Tunda zaman ki muke.
Mu tafiya. Maza maza. Ah, har An gama an kai, ke har yanzu kina nan abu ɗaya?
Banza a banza guguwar rani.
Ke kuma ki sani, gidan yari kowa zaman kansa yake yi. Mai ƙarfi shi ke yin mulki. Idan kika tsaya kina tsoron su, za su raina ki, kuma ba za ki taɓa zaman lafiya ba. Da haka sai kin dage kin ƙwaci 'yancin kanki. Ki ƙoƙari ki zama uwar gidan kanki. Kar ki bari wata ta mulke ki.
Na gode.
Ta so ƙyale su. Kai ba kai kaɗai za ka sha ba. Ganin akwai mutanen da za mu iya kyalewa a wajen nan. Kullum ina ja maku kunne, duk mutumin da ya ce maku a wajen nan ku ce mai cas, tunda ba tsoron mutum kuke ba kuma ba zaman mutum kuke ba. A'a, akwai abin da mutum ya isa ya yi maka in ba Allah ba? Ai babu, hajiya. Kuma lahiran nan.
Ki yi tunanin abin da zan miki gaba idan har hannun ki ya ƙara gangancin taɓa ni a gidan nan. Ba ma ke kaɗai ba, da duk wanda ya ƙara gangancin taɓa ni a cikin gidan sai ya ga abin mamaki. Na sai na nuna miki cewa shayarwa ne, kuma sai na kafa gagarumin tarihi a cikin wannan gidan.